Watan takaicin da nake yi yake damu na har kullum. Wallahi wallahi, wannan 2027 zaɓen nan da yake karo mu, ya kamata mu 'yan siyasa mu shiga taitayin mu, mu sani cewar maganar mu kalli yanzu maganar neman tsira mamki, ba maganar ɗaukar kuɗi a ba mu ba. Domin ko nawa za a baka a yau, idan masifar da ta karo sai ka rasa inda zaka je ka tsuguna ka ci wannan abin da kake gani ka samu ma. Tsakani da Allah, mun yi Bola Ahmed Tinubu, tsakaninmu da Allah muna mai kyakkyawan zaton cewa zai kawo sauyi a Najeriya, zai kawo sarji tsakanin arewa da kudu. Amma ku duba, yana hawa ya balle subsidy, masifa da ta ci kowa a ƙasar nan. Sannan an koma yanzu ƙiri-ƙiri matarsa ta je take cewa wai Amerika ta kawo arewa, ta kawo sake kawo hari arewa, ta sake kawo hari arewa. Ya ilahi, Boko Haram nan da ake faɗa, idan sun kashe mutum 10, kashi 8 musulmi ne. Da Rabi'u Musa Kwankwaso da kuka zo kuna cewa ya yi ɗabbaka shari'ar musulunci, saboda haka ya yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kashe kiristoci ko mene kuke faɗa. To ku sani, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mu daman arewacin Najeriya bakin sa muke ba. Abin da muke ɗauka daman bambancin siyasa ne. Yanzu kuma tun abin ya zama da haka, ai daman mu muna son kayan mu, kuma muna tare da Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma muna gode masa da ya mana shari'ar musulunci a jihar Kano. Domin jihar Kano dai jihar musulmai ce, a nan yin shari'ar musulunci, ba Enugu ya je ba. Kullum tun da aka fara mulkin nan, duk wani policy da gwamnatin nan za ta kawo, ko ya shafi ƙasar Najeriya gaba ɗaya, masifa ta samu ƙasar, ko kuma mu arewacin Najeriya a dinga danna mu baya. Yanzu an zo noman nan da manoman mu suke yi, an zo an karya abinci, an ƙi a karya kayan noman. Kaga idan manoman mutanen mu na ƙauye sun yi noma, in dai dan su fito da shi kasuwa su siyar ne, to karya faɗuwa za su, domin kayan noma an karya su. Idan policy ne na tsakani da Allah ake so a yi, to yanda aka karya abinci haka za a karya kayan noman. Manomi idan yayi kowa da ya fito da shi kasuwa zai ci riba, amma sai aka karya abincin, aka ƙi karya kayan noma. Yanzu dabbobi ma suna kawo su daga Turai, suna kawo su kudu, wai ai dama duk abin da muke kai musu muke kuma muke, to za su ringa nasu. To ya ilahi, kun ga wannan gwamnatin tana nufin arewacin Najeriya alheri kenan. Wallahi wallahi, duk irin jam'iyyar da nake, idan dai duk jam'iyyar da nake irin ta zo da irin wannan policy ne, wallahi ba zan ba, ba zan ba. Saboda dai kun san an fi nan duniya ko mun daɗin da za a yi za ta ƙare, lahira kuma za ta ƙare ba, har abadan abadina ne. In kana buƙatar an baka kuɗi, ka je ka kare ƙarya, ka bari ƙarya, ka haɗu da ƴan uwanka, an jefa wa ƴan uwanka a cikin masifa saboda ɗan wani abin da za a baka, to wallahi al'azim ka kiyaye ga ka da Allah. Wannan harshen da kuke gani, wannan harshen da kuke gani yana kai mutum wuta. Ya kamata sani mu 'yan siyasa mu san mu tsaftace harshen mu, mu san kuma me za mu goyi baya. Duk abin da zaka samu, idan dai matuƙar kaga cewar wannan abin ba zai haifar da ɗa da ido ba, dan mu ko a baya da muke Bola Ahmed Tinubu mun yi shi ne da kyakkyawan zato. Yanzu me da a ba wa ko wani dalilin da zaka iya zuwa ka ce zaka sai da Ahmed Bola Tinubu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, me ya mana? Yanzu idan ka kalli Yemi Osinbajo nan, saboda damar da Buhari ya bashi, Lawal Daura, former DSS na Najeriya, Buhari ya yi tafiya kawai shi. Yanzu kai masinjan Bola Ahmed Tinubu a Kashi Shettima ya sai cire shi. Masinja ba DSS na Najeriya ba, ya sai cire shi. Damar da Osinbajo ya samu, yanzu ka duba inda suka matse Kashi Shettima, me dalili? Dan dan arewa ne. Ita kenan, dan arewa ne. Ba a inda a ce ma za su iya mulkin ba arewacin Najeriya, shi kenan. To Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muna tare da shi, kuma Allah ya so ya da babu abin da zai same shi. Nasir El Rufa'i kuma, duk wannan tsangwama tare da ake da wani, mu muna gode masa, domin shi ne ya fara nuna cewa yanzu a Jos, in ka je Jos, baka isa musulmi a zuwa ɗauke ka running mate ba. Kuma musulmi suna da percentage ɗin da za a ɗauke su running mate, amma ba za a ɗauke su running mate. Yanzu mu a Kaduna an zo ana ɗaukar running mate, an ɗauke ku running mate, amma ba ku iya a an ɗauke ku running mate kuma kuna ƙafa ba, kuna ɗaga baki, kuna ɗaga hanci, kuna cutar da musulman gurin. Shikenan, dan ba ba ku ba, yanzu shine kuke ganin cewa a'a, kuke ganin cewa za ku iya cin za a iya.